Masu kallo, barkanmu da shigowa wannan shiri namu na Mahangar Siyasa. Shirin Mahangar Siyasa a har kullum shiri ne da yake duba da kuma nazari na tsanaki akan abubuwan da suka shafi siyasar wannan zamani. Gami da gayyato muku zaratan 'yan siyasa da za su mana fashin baki a cikin shirin akan abubuwan da suka shafi siyasa, jam'iyyu, 'yan takarkaru da mazhabobinsu. To, kamar yadda yake a ka'idan shirin, muna tattaunawa ne da mashahurin ɗan siyasa. A wannan karo ma ba mu ƙasa a gwiwa ba. Mun gayyato muku wani shahararren ɗan siyasa da zai mana fashin baki akan abin da ya shafi siyasar wannan zamani. Sunana Aminu Ya'u da aka fi sani da DJ Quality da zan jagoran shirin. Kamar yadda muka alkawarta muku, ba mai ƙasa a gwiwa ba, ga mu tare da bakon namu na musamman na wannan mako. To yallaɓai, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Za mu so da mu da masu kallo mu san cikakken sunanka da kuma takaitaccen bayanai akan abin da ke tafa da kai.
Masha Allah.
Na'am.
A taƙaice sunana Isa Abbas.
Na'am.
Garkuwan Abbas Masanawa.
Na'am.
Kuma ni haifarfen jihar Katsina ne. A cikin birnin Katsina.
Na'am.
A wata unguwa da ake kira unguwar Yarima.
Na'am.
Kusa da unguwar So Excellency Masanawa. Wannan shine takaitaccen suna nawa.
Masu kallo, kun ji Isa Abbas Garkuwan Abbas Umar Masanawa kenan. To, yallaɓai Isa Abbas Garkuwan Abbas Umar Masanawa.
Na'am.
To, a matsayinka na garkuwan Abbas Umar Masanawa, za mu yi maka tambaya kai tsaye akan shi mai girma Abbas Umar Masanawa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda yake da ɗimbin mabiya a nan jihar Katsina. Kuma ga ibtila'in da ke faɗawa su al'ummar Katsina. Shin yakan samu labari kuma yakan ba da saƙon jaje ga su wa'innan al'umma?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani. Domin tambaya ce ta hankali kuma ta ilimi.
Na'am.
Kuma don wanda ya san jagoranmu
Na'am.
mai girma Abbas Masanawa, ya san mutum ne nagari, mutum ne mai tausayi da hangen nesa. Kuma irin wannan tambaya da mafi yawancin al'ummar Katsina suke mana, ya ɓangaren shi, ya an ji shiru ko wani abu da makamancin haka. Na farko, yana jajanta mutanen Katsina 100%, kuma yana jin abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
Kuma mu duk wanda ya san mu
Na'am.
ya san mu da shi, kuma ya san irin jajantawar da muke ma al'umma ta jihar Katsina, kuma ya san irin takaicin da yake kwana da shi da tashin hankali na rashin tsaro na jihar Katsina.
Na'am. Na'am.
Ko a lokacin da mai girma Abbas Umar Masanawa muka fita muna neman al'umma domin su zo su zaɓe mu a primary election.
Na'am.
Idan ba a manta ba, ba shi da wata magana da ta wuce tsaro da ilimi. Shi tsaro abu ne wanda ya ke da nasaba da zaman lafiya.
Na'am.
Zaman lafiya kuwa da shi ake iya komai.
Wannan gaskiya ne.
In ba zaman lafiya, ba abin da za a iya.
Na'am.
Shi kuma ilimi gishiri ne, ginshiki ne na rayuwa. Saboda haka waɗannan abubuwan da ya ɗauko guda biyu daga ciki, to bai kamata al'umma su dinga tunanin ba ma ko yana ba da saƙo ko kuma yana ji ba. Yana ji kuma yana ba da saƙo, kuma ko da yaushe muna ba da saƙo, muna gaya ma mutanen Katsina, yana jajanta musu, duk da shi mutum ne yanayi na aiki da sauransu. Wani lokaci ka san kowane bawa akwai yanayin hidimar da yake.
Na'am.
Wani za ga time ɗin da zai ci abinci ma wuya yake mashi.
Gaskiya ne.
To shi yana daga cikin irin waɗannan mutanen, amma wannan bai hana shi ya jajanta ba. Ko da yaushe magana shi al'ummar Katsina.
Na'am.
Kuma yana tare da al'ummar Katsina. Kuma yana jajanta ma al'ummar Katsina.
To saboda haka mu ma muna nan muna jajantawa inda ma ba a ji ba, saboda ba kowa yake sauraron yau kafafe na sadarwa ba.
Gaskiya ne.
Wani sai ka same shi baki da baki. To kuma wannan abu ne wanda yake da wuya. To in Allah ya yarda, waɗanda suke wannan tambayar da sun ji, Excellency ya sani kuma yana jajantawa, kuma yana masu fata ta alkhairi. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya. Jihar Katsina jiha ta ce, bai da wata jiha da ta wuce Katsina. Kuma bai san duk a duniya yau idan ka je ka samu Excellency a yanzu, ka ce mai kai dan jihar Katsina ne, za ga karamci, za ga yadda zai jawo ka jikin shi, za ga yadda zai taimake ka, saboda yana jin daɗi a ce yau ga ɗan jiha ta, ga ɗan jiha ta ya zo. Allah shi ne masani. Su da ku da muke wannan program yanzu da mutanen jihar Katsina waɗanda su suna gida ko da yaushe, da za su tambayi mutanen da suke waje ko mutanen da suka saba ganin shi ko wanda suke mu'amala da shi, su tambaye shi ya yake da 'yan uwan shi Katsinawa, to za a gani alheri 100%. Duk da mutum baya cika 100%, amma shi mune mashi kyakkyawan zato.
Gaskiya ne.
100 wai 90%.
Gaskiya ne.
To saboda haka a yi haƙuri, yanayi ne ya kawo wanda har wasu ke ta irin wannan magana ta cewa ko yana yi ko ba yi da sauransu. To yau dai an ji yana yi, ko mun ma muna yi, kuma ko da yaushe muna tare da mutanenmu, kuma muna jajanta musu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ko yanzu muna ƙara jajanta musu. Na'am.
To masu kallo, kun dai ji da waɗanda suke da masaniya akan cewa yakan jajanta da kuma waɗanda suke kokonto. A wannan karo dai kun samu ansar ku. To yallaɓai, idan muka duba da faɗuwar ku a takarar primaries ko, shin akwai wata matsaloli da kake gani za su iya afkuwa ko suka biyo baya?
Ito, a mahanga ta siyasa da kuma wannan lokacin da muke ciki, misali ne zan baka. Yau ko a gidanka, ai ka so na ƙwarai.
Dole.
Cikin ɗiyanka idan aka ce ga wani yana da halayya mai kyau ko kuma ga wani ya fi son ka, dole za ka karkata a kansa.
Lallai.
Za mu ji wani abu, ba za mu ji wani abu ba, domin mu musulmai ne, mukan ɗauki ƙaddara yadda ta zo mana hannu biyu biyu kuma mu tafi da ita. Kuma mutanen Katsina shirye suke a kanmu, kuma har yanzu da muke wannan magana ana jiran mai girma Abbas Umar Masanawa ya ba da dama a kan dukkan Umar Radda. Duk da ya bada, ba su da issue tsakaninsu. Sun zauna abokan juna ne. Amma ka sani, mu ba mu abin yake damuwa ba yanzu, yake damuwa ba, ya fi damuwa al'ummar Katsina. Saboda babban dalili yanzu shine yau ɗan Katsina idan ka same shi, sai ka ji ya ce maka shi yanzu bai san wanda zai zaɓa ba, shi yanzu bai da candidate. So kuma mai girma Abbas Umar Masanawa shine yake kwantar ma da irin waɗannan al'ummai hankali, ya ce ku yi haƙuri, shi Allah kamar yadda mutane suke jin labarin shi kuma suka tabbatar da shi a haka. Yau ni na san mutanen da ba taɓa siyasa ba a Katsina, amma dalilin shi sun fito sun yi siyasa kuma sun yi abubuwa 100%, kuma duk abin da suka yi ba sa yin regretting a duk abin da suka fidda nasu. Hasali ma suna jin daɗi idan aka ce mutumin kirki ne suka tunkara a haka. To yau an waye gari Katsina kowa ya koma ya zauna. Mai girma Abbas Umar Masanawa shine ya motsa siyasar Katsina. Ya motsa ta, gari ya ɗauka, gari ya ruɗe. Lokacin da aka yi primary election, Allah Mai kowa mai komai kuma ya nasu ikon, kuma Allah ya jarabce mu da cewa ba mu bane ba, wani ne zai yi. Inda za ka samu labari a lokacin, za ka samu labari na cewa Katsina kamar an yi mutuwa, an yi tsit.
A daidai wannan lokaci muna tattaunawa ne da Isa Abbas, garkuwan Honorable Abbas Umar Masanawa. To a daidai wannan lokaci kuma za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo za mu ci gaba. To madalla, barkanmu da dawowa. To yallaɓai, a cikin bayaninka ka yi magana kan mai girma Umar Dikko ko? Umar Dikko Raɗa. To shi mai girma ya suke da shi Umar Raɗa? Kuma kasancewar ana ta aiko mai da goron gayyata daga jam'iyyu, to ya kasance alaƙar shi da mai girma Umar Dikko Umar Raɗa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Domin wannan tambaya ita ce za ta ƙara wayan ma da al'ummar jihar Katsina kai da kuma su gane cewa dai har yanzu wane ne Honorable Abbas Umar Masanawa? To, shi Dikko Umar Radda aboki ne da Honorable Abbas Umar Masanawa. Kuma akwai amana, akwai daidaituwa tsakaninsu. Kuma kamar yadda na sani da yadda ma kowa ya sani, shi yau Honorable Abbas Umar Masanawa ba shi da abokin faɗa, ba taɓa nuna shi ba. Kuma ina da yaƙini akan cewa ba wani wanda ya riƙe a cikin zuciya ta. Shi mutum ne wanda yake bar ma Ubangiji lamarinsa. Tsakanin shi da shi da Dikko Umar Radda, amintaka ce kuma tana nan. Kuma duk da sun sha zama tsakanin shi da shi, ban san abin da suke tattaunawa ba, amma na san duk abin da suke faɗa ko abin da suke tattaunawa, an samu jituwa da haɗin kai tsakaninsu. To saboda haka ba su da wata matsala tsakaninsu. Kuma Honorable Abbas Umar Masanawa, kamar yadda kai magana, aka kama shi goron gayyata daga jam'iyyu kala daban-daban. Ai duk inda aka ga mutum da yake da jama'a, kuma mutum da yake nagari na kirki, ba wanda baya fatan ya mu'amala da mutumin kirki sai wanda bai samu ba. To saboda haka shi a kodi yaushe mutane zuwa suke wajen shi kala daban-daban da sauransu. Amma shi da yake zuciyar shi mai kyau ce, ya tsaya yana nan a APC ɗin nan, kuma yana nan tare da Umar Radda ɗin nan. Suna nan ba wani abu illa iyaka su magoya baya da ni kaina mu ƙara haƙuri kaɗan, saboda akwai yanayi na aiki da zirga-zirga da abubuwa da suka yi mashi yawa. Zai yi magana insha Allah, zai fito zai yi magana kuma kowa za ya fahimta. Amma dai yana nan APC ɗin shi. Hasali ma idan aka duba jihar Katsina yau an yi sallah, sallah ta wuce. Amma a lokacin sallah ba wani mutum da ya zo ya kyautata ma al'umma kamar Honorable Abbas Umar Masanawa. Shi ne dai still ya jawo mutane kuma ya taimaki mutanen nan. Idan ma ka cuce kana jin kunya tai, a shi dai yanzu ma ya ƙara taimakon ka.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka ba wani abu da ke tsakaninsu sai fata ta alkhairi. Wannan haka yake.
To madalla, masu kallo, da fatan kuna bin mu a sannu a hankali, kuma da fatan kuna fahimtar inda tattaunawar tamu take dosa. To yallaɓai, kasancewar faɗuwar shi a primaries, shin har yanzu yana tare da jam'iyyar APC?
Har yanzu yana tare da jam'iyyar APC, kamar yadda na gaya maka a baya. Muna tare da ita domin Honorable Abbas Umar Masanawa, ko in ce Excellency sa, ni aure na shine Excellency.
Wannan gaskiya ne.
Ban da wani wanda ya wuce shi.
Gaskiya ne.
Banda wani excellency face shi. Yana tare da su saboda shi ɗan halak ne, kuma ɗan halak shi yake nuna halacci.
Wannan gaskiya ne.
Kuma an saba, duk da sabawar da aka yi, shi bai ɗauke shi sabawa ba.
Na'am. Ya ɗauke shi ajizanci.
Saboda halacci irin nashi. Ajizanci ne na ɗan adam. To saboda haka duk wani wanda yake shayin cewa ko yana nan ko bai nan, ya bari, yana nan. Yana nan kuma yana nan kuma yana taimakawa ta ƙarƙashin ƙasa. Yau Honorable Dikko Umar Radda bai san adadin taimakon da Honorable Abbas Umar Masanawa yake mashi ba ta ƙarƙashin ƙasa. Yana taimaka mashi ta ƙarƙashin ƙasa ta wurin mutanen da shi bai ma san ana yi ba. Kuma mutane suna nan suna ta dawowa, wasu suna fita daga wurin ɓangaren mutanen da aka ɓata mawa, shi kuma mutanen shi suna nan suna ta shigo mashi, kuma yana ta ƙara jawo wasu mutanen, yana ta ƙara sa mai su. To saboda haka yana nan daram don ba wani abu. Ni na gaya muku wannan. Kuma na gaya mutanen Katsina wannan.
Wannan gaskiya ne. To madalla. Yallaɓai, shin akwai wani taimako da zai yi ma ita ko kuma yake shirin yi ma jam'iyyar APC a zaɓen da ke tunkarowa na 2023?
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa. Ai a duk jihar Katsina ma yana iya maka ta babban mahaukaci. Ba wani wanda yake da ƙuduri mai kyau.
Afwan. Ƙudiri mai kyau ko? Eh,
Ƙuduri mai kyau akan taimakawa APC.
Daga ba wani wanda yake.
Saboda
Ba wani wanda yake da ƙuduri mai kyau duk Katsina State ya maka ta babban mahaukaci irin shi. Yana da niyoyi na alkhairi da na kuma taimako akan wannan zaɓen. Kuma kamar yadda ɗazun na gaya muku cewa shi Honorable Abbas Umar Masanawa yana taimakawa ta ƙarƙashin ƙasa. To tun yanzu ya fara taimakon nan, kuma taimakon nan ba zai bar shi ba har sai zuwa lokacin da ya ga APC ta cimma gaci na samun nasara. Kuma za a samu nasarar nan in Allah ya yarda. Inda ka ɗauke shi ka kai shi, ya fi son Katsina, kuma yana son al'ummar Katsina, kuma yana masa fata ta alkhairi, kuma yana nan yana addu'a da mutanen shi da magoya bayan shi a duk inda suke faɗin Najeriya, saboda shi mutum ne ba wai Katsina kawai ake son shi ba, kuma ba Katsina kawai ake mai fata ta alkhairi ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk mutanen shi yana gaya masu a sa Katsina State cikin addu'a, kuma ana yi ma Katsina State addu'a. Yana gaya ma Allah. So mune masa fata ta alkhairi, Allah ya kawo zaman lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sanya zaɓen da za a yi a yi shi lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma yana ba da haƙuri da mutanen Katsina, komi lokaci ne, kuma lokaci zai yi in Allah ya yarda, yana nan tahi dan zai zo. In Allah ya yarda zai zo.
Allah ya yarda.
To Allah ya tabbatar mu da alkhairi.
Amin sun To masu kallo, saboda halin ƙurewar lokaci a nan za mu dakata.
Baki ɗaya.
Kamar da yadda kuka gani, mun tattauna ne da Isa Abbas Garkuwan Abbas Umar Masanawa. Da fatan kun ilmantu da bayanan da ya bamu a cikin wannan mako. A madadin shi bakon namu na musamman Isa Abbas Garkuwan Abbas Umar Masanawa, ni naku Aminu Yaku Quality da na jara gamar shirin nake cewa ku biyo mu wani mako ganin wadda za mu kawo muku a cikin wannan shiri namu.